Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokiyar rayuwa kashi na 46. Ban yi nufin ƙulla sharri ba Emily, alheri na yi nufi. Emily ta ɗauke kai. Ami ta nuna kusa da ita. Zauna, zauna ki faɗa min wani irin zama kuka yi, kuma me kike buƙata a yanzu? Emily ta kalli Ami da idanta da suke cike da hawaye, sannan ta zauna tana aje numfashi mai nauyi a mahallinsa. Cikin kuka da shashsheka ta ƙara sa Ami labarin irin zaman da ta yi a Sudan da kuma rayuwar da ta biyo bayan zamanta a can. Yadda ta haɗu da Vito ta canza addini har zuwa haɗuwarta da Aliyu da irin roƙon da ta yi masa na kar ya sanar da Turhan inda take. Emily ba ta ɓoye mata komai ba, ta faɗa mata har auren ta yi ne saboda ita ba don tana son Turhan ba. Ami ta ja numfashi da nauyi ta sauke, hawa yana sauko mata. Kuka take sosai, ta rayuwa take tunawa yadda ta yi zama da mahaifin Turhan. Zuciyata ta raya min dole akwai abin da yake faruwa da yasa kika gudu kuma kika bar min wannan saƙon. Amma ban taɓa tambayar sa wani irin zama kuka yi da juna ba. Ni dai damuwata na yadda zan gano ki ne. Wannan dalili yasa na ɗaga hankalin Turhan, na sauya masa fuska. Na yi yadda wata uwa za ta yi idan ta rasa ‘yarta. Kin san saboda me? Saboda na gane idan Turhan mai biyayya ne a gare ni. Kuma saboda ya nemo ki. Ban manta lokacin da kika faɗa min baki da kowa ba. Ina yawan tuna wannan. Kuma ina jin watakila idan na taimake ki, zan iya samun aljanna ta tana. Ashe ma akwai jini na a tare da ke. Na aura miki Turhan ne saboda ni da ke mu samu mafita. Ke ki samu miji mai nagarta mai kulawa. Ni kuma in samu ɗana da zuri'arsa kusa da ni. Amma na yi kuskure. Na jahilci ɗana. Na yi zaton zai ririta ki ne. Ashe ya yi miki riƙon da kaɗan ya bambanta da wanda mahaifinsa ya min. Ami ta kai hannu za ta taɓa Emily, sai Emily ta matsa tana hawaye. Baki fahimce ni ba Aisha, amma har gobe baki da wata uwa sai ni. Ban yi nufin cutar da ke ba. Na haɗa aurenki da Turhan ne saboda ina tunanin zai so ki. Na duba kinki a lokacin da yadda siffarki ta bambanta da 'ya'yan Hausawa. Wai ina zaton hakan zai ɗaga ƙimarki a wurinsa, sama da a ce baƙar fata na aura masa. Na so ki kamar yadda na haifa a cikina, har gobe ni uwarki ce. Emily ta kalle ta. Zan tabbatar da haka ne idan kika sa ɗanki ya sake ni. Idan kika yi hakan zan tabbatar kin ɗauke ni a matsayin ‘ya. Ami ta haɗiye yawu da ƙarfi, ta yi jim na ɗan lokaci, kamun ta sake haɗa yawu a karo na biyu, ta ɗaga kai. Zan tabbatar miki da haka Aisha. Ba zan so yake ta tashi da iyaye a rarraba ba. Ke kin san zafin haka. Haka kuma na so ki da jini na. Na yi nufin yanzu mu kyautata a gare ki. Amma zan shure komai saboda farin cikin ki. Zan miki yadda kike buƙata. Ami ta miƙe tsaye ta ɗau jakarta, har ta fara tafiya sai kuma ta jiyo. Zan roƙe ki alfarma ɗaya. Kar ki cusa tsanan mu a zuciyar Fatima. Haka kuma ba zan iya shiga tsakanin uwa da ‘ya ba. Ba zan iya yanke hukunci akan Fatima ko Turhan ba. Amma dai a tsakaninku, ni na haɗa kuma zan raba. Na bar ki lafiya. Ta juya ta ci gaba da tafiya, har ta isa bakin ƙofa ta buɗe ta fice. Ta sauko ƙasa kenan ta haɗu da Ummi za ta hauro sama. Kin fito? Ami ta kalli Ummi ido cikin ido. Eh, na fito. Turhan zai saki Aisha. Zan tabbatar mata da cewa tabbas a ‘ya na ɗauke ta. Idan ya sake ta sai Aliyu ya aure ta. Na bar ki cikin amincin Allah. Ami ta nufi ƙofa ta bar Ummi tsaye da mamaki tana ta kallon ta har ta fice. Ummi ta haura sama ta tura ɗakin Aliyu da Emily ke ciki. Tana leƙa sai ta hango ta tana kuka. Ke haka zaki zauna kullum kina kuka? Shiga ki wanke fuskar ki fito mu je kicin. Emily ta miƙe tsaye ta shiga ban ɗakin ta wanke fuskar ta ta fito. Ummi ta riƙe mata ƙofa ta fito suka sauka ƙasa. Kicin suka nufa ba dan ran Emily ya so ba, sai don Ummi ta buƙata. A take suka ƙarasa aikin, sai da suka jera komai a dining sannan Ummi ta kalle ta, ta ce kina fifita farin cikin wasu akan naki. Kina fargabar tunkara wasu da abin da yake zuciyarki. Shi yasa kike cutar da kanki. Ko da yake ta wani ɓangaren ba laifi ba ne, kin tashi ba tare da kowa ba. Duk wanda ya rasa iyaye ko ya tashi a maraya, farin cikin sa ragagge ne. A kullum yana tsoro ko fargabar rasa farin cikin wani fiye da nasa. Ko da yaushe kina jin ke baki da amfani, wasu ne masu amfani. Kar ki sake tsorata ko tilasta kanki abin da ba shi kike buƙata ba. Aikin nan da muke yi ranki bai so ba na sani, amma kin kasa faɗa saboda kan raina ya ɓaci. Emily bata ce komai ba, idanta dai ya cika da hawaye. Ummi ta ɗauki kofi ta zuba ruwa. Shiga ɗakin ki ki wanka, Nafisa za ta kawo miki wasu tufafin ki saka. Kamun a siyo miki irin wanda kika saba sakawa. Idan kin ci abinci sai ki kwanta ki huta.
Emily ta juya ta fara tafiya, sai Ummi ta aje kofin hannunta ta fasa shan ruwan, ta kira sunanta. Emily, ta sake juyowa. Ummi ta ƙarasa kusa da ita ta rungume ta. Sai Emily ta riƙe ta ta fashe da kuka sosai. Ummi ta riƙa shafa bayanta tana jin tausayinta sosai. Ƙaramar uwa ce da take buƙatar uwa a kusa da ita. Kuka sosai Emily ta har ta karya da zuciyar Ummi. Ummi ta zubar da hawaye tana mamakin yadda wasu uwa ko ‘'yan uwan suke juya abin da aka haifa baya har ya rasa gata. Alhalin ba su san halin da yaran suke samun kansu a ciki ba. Sai da Emily ta samu nutsuwa a kafaɗar Ummi, sannan Ummi ta share mata hawayenta. Shiga ciki ki huta, za a kawo miki abinci. Ta ɗaga kai ta fice daga kicin ɗin ta haura sama. Ummi ta kalli Nafisa, ɗaya daga cikin 'yan matan da take riƙo, ta ce ki zuba abinci ki kai mata. A faɗa Kulu ta shirya mata wani abu mai ruwa-ruwa ko za ta iya sha. Wancan abincin kuma ki kai wa Aliyu, idan kin je ki faɗa masa sai dadinsa ya iso za mu zo. To Ummi. Daga haka ta haura sama. Nafisa ta ɗebi abincin ta kai ɗakin Emily, sannan ta sauko ta fita harabar gidan neman Kulu. Bayan ta sanar mata da umarnin Ummi, ta sake dawowa falon, sai ta samu Ummi na jiranta. Ungo, ga wannan tufafin ki shiga mata da su. Ki je ki kai wa Aliyu abincin yanzun nan. To, ta karɓi tufafin ta shigar da su ɗakin Emily, sannan ta fito ta saka mayafinta ta ɗauki abincin ta fice. Direban da ya kawo Ummi ne ya ɗauke ta zuwa asibiti. Bayan sun isa ya riƙe mata kayan har gurin ɗakin Aliyu. Ba shi ya shiga ba, don haka ya ce ta faɗa Aliyu yana gaishe shi. Ta amsa da to ta shiga ciki. Tana zuwa ta same shi zaune akan kujera yana tasbihi da alama sallah ya idar. Sannu ya Aliyu, ya jikin? Ya ɗaga mata kai, sai da ya shafa addu'a sannan ya amsa, alhamdulillah. Ga abincinka, Ummi ta ce in kawo. Ni zan iya cin wani abu yanzu? Na sha tea ma babu jimawa, maybe zuwa anjima zan iya ci. Ta ce a faɗa maka sai daɗi ya iso za su zo tare. Ok, ina Emily? Tana can gida, tare da ita aka maka girkin ai. Aliyu ya kalli kula abincin mai kyau da tsada, wadda Ummi ce ta siya a gurin Khadija Candy. Zuba min abincin. Nafisa ta buɗe wa matsin ta fara zuba masa soyayyar shinkafa da kaza, sai ƙamshi ke tashi. Yauwa, Khalifa ya ce yana maka sannu da jiki. Waye Khalifa? Direba. Da shi aka zo daga Abuja? Eh, shi ya kawo ni yanzu. Ya karɓi abincin ya fara ci yana tauna a hankali. Idan kin tafi ki faɗa Khalifa na ce ya je ƙauyensu ya huta na kwana 2 har sai an neme shi. Ita kuma Ummi ki faɗa mata na ba Khalifa hutu. Ka kore shi kenan? A'a, ai ba zan hana shi hanyar cin abincinsa ba. Amma dai for now ba na son Emily ta gan shi ranta ya ɓaci. Ya je ya huta, za a riƙa biyansa har sai idan Ummi ta buƙaci a daina, tunda direbanta ne ba nawa ba. Ok. Idan kin koma ki shiga gurin Emily, make sure ta ci abinci please. Kuma ki riƙa janta da hira, kar a ware ta ko a nuna mata bambanci, ku riƙa janta a jiki please. Ok. Ya kalli wayarsa da ke kan gado tana ringing. Nafisa ta ɗauko ta miƙo masa. Ganin sunan Maman Baraka ya sa ya kalli Nafisa ya ce za ki iya tafiya. Muktar yana nan, zai mun komai idan ina buƙata. Ok, Allah ya baka lafiya. Amin. Ya amsa, ya aje wayar akan cinyarsa, ya ci gaba da cin abincin a hankali. Turhan. Yana haraba gidan yana video call, Fatima a hannunsa, sai ɗaga hannu take ta gabar wayar. Ganin direban Ammi ya sa ya sauke wayar ya nufe ta, Fatima na hannunsa. Ammi ta fito daga cikin mota da wani yanayi da ke bayyana damuwarta, amma hakan bai hana ta kalli Fatima ta yi murmushi ba. Ta kai hannu ta karɓe ta daga hannun Turhan kamar ta ‘yar jaririya. Turhan ya karɓi jakar Ammi ya bi bayanta suka shiga falo. Sai da ta fara zama sannan ya zauna. Ammi ta sumbaci goshin Fatima, ta sumbaci hannunta, ta shafa kanta tana murmushi. Tafi can ɗakina da ke sama, ko gurin wayar da Aliyu ya baki, zai yi magana da dadinki. Fatima ta juya ta kalli Turhan da ke murmushi, ita ma ta yi murmushin jin daɗi, ambatar dadinta da Ammi ta yi. Ta sauka daga kan cinyar Ammi ta nufi sama. Daga Ammi har Turhan suka bi ta da kallo har sai da ta haura. Sannan Ammi ta kalli Turhan. Kana kama da mahaifinka sosai, ko kaɗan ba kai kama da ni ba. A kamanni da hali duk baka rago shi ba. Turhan ya faɗaɗa murmushinsa yana zaton Ammi za ta yabi mahaifinsa ne. Shi ma ya mu'amalance ni kamar yadda kai wa Aisha. A take murmushin da ke fuskar Turhan ya gushe. Ta inda ya ɗara ka, shi bai gabatar da ni a matsayin baiwa ba a gidansa. Na shiga ne a matsayin mata, amma ɓoye ne yake. Ba na fita idan ya yi baƙi saboda kar a ganni.
Matansa duka biyu ba sa buƙatar ganina, don haka ban isa na cuɗanya da su ba. Shi kansa auren ya zo masa dole ne kawai. A haka yake zaune da ni. Da aka samu cikinka, sai ya ji tsoron kar na fara yin zuri'a da shi, alhalin baya buƙatar wani jinsi a cikin familinsa sai nasa. Bai yadda na shayar da kai ba. Ina haihuwa ka aka karɓe aka ba wata balarabiya, ita take shayar da kai, take maka hidima. Da ya ga baka yi kama da ni ba, har daɗi ya ji. Shi yasa bayan na haife ka, sai aka haɗa kai da hadimata aka bani maganin hana haihuwa. Na sha ba tare da na sani ba. Da maganin ya zauna a cikina, sai ya haifar min da rashin lafiya. A dole yake bani kulawa saboda kan na faɗa mahaifina ya wofinta da kyautar da ya masa. Sai da ya gaji da wahala da ni, sai wata rana ya saka aka shirya masa abinci. Ban san ya aka yi ba, amma dai bayan ya ci abincin ya kamu da ciwon ciki. Aka je asibiti suka tabbatar da guba ce. Abin da har yau na kasa ganewa shine, shi ya saka gubar da kansa ko kuma haɗa baki ya da likitoci saboda ya faɗi hakan. Daga gidan sarauta aka wuce da ni gidan yari, wai ina son kashe sarki. Mahaifina ya shiga ya fita, ya samu da kyar aka fitar da ni. A wancan lokacin sun yi nufin kashe ni saboda su share labarina. Da aka dawo da ni ƙasan nan, sai ya aiko min da takardar saki. Wannan maganin da aka bani ya zama sanadin da ban samu lafiya ba, sai da aka min aiki aka cire min mahaifa gaba ɗaya. Ami tana labarin tana zubar da hawaye, ta kalli Turhan. Ka san me yasa na faɗa maka duk wannan? Ya girgiza kai alamar a'a, jiki a mace, ido na zub da hawaye. Saboda na fahimci na yi kuskure da na haɗa aurenka da Aisha. Balaraban asali baya son baƙar fata. Balaraban mutum yana da ɗagawa. Ina tuna yadda na yi ta yaƙi, na yi ta faɗi tashi ganin hankalin mahaifinka ya dawo gare ni, amma hakan bai samu ba. In dai akan auratayya ne, Balarabe bai taɓa karɓar baƙar fata ba. Gaba ɗaya sun ture karantarwa da koyarwar ma'aiki da ya ce wani bai fi wani ba, sai wanda ya fi jin tsoron Allah. Ya share hawayensa. Amin, me ya kawo wannan magana? A yanzu da na faɗa maka, ka ji daɗin abin da mahaifinka ya min? Ya girgiza kai. Ta ya kake tunanin Fatima za ta ji? Ya za ka ji idan wani ya yi wa ‘yarka haka? Da a ce ba mahaifinka ne ya aikata min haka ba, me za ka yi? Ba zan bar shi da rai ba. Ami ta daka masa tsawa, hawa yana sauko mata. To kai ba zuciya ce a ƙirjinka ba? Me yasa baka ja kan ba a lokacin da kake cuta amanar da na baka? Aishan nan uwar wasu ce. Ai gashi nan ta haifa maka ‘ya. ‘Yar wasu ce, ita ma ‘yar Adam ce. Idan aka munana mata, tana jin zafi kamar yadda za ka ji. Ban san iya abin da ta faɗa miki ba, amma wallahi ban taɓa dukanta ba, kuma ba a taɓa dukanta na ƙyale ba. Ban taɓa hana mata abinci ba. A lokacin da kika aura min ita na yi kuskure na ƙin karɓarta ne saboda ina tsoron yadda zan gabatar da ita a matsayin matata a masarautar mahaifina. Ba lallai ya karɓe ta ba, matata ma haka. Kuma wancan lokacin ina jin kamar darajarta bata kai ba. Amma yanzu duk na gane kuskuren haka. Ta faɗa min irin zaman da kuka yi, kuma ta faɗa min a yanzu saki take so. Turhan ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi, ransa ya ɓaci sosai. Idan tana son saki za ta iya faɗa tana son saki, ba sai ta sa kin tana da abin da bai kamata ki tana da shi ba. Ni na haɗa auren, yanzu kuma zan raba. Ka rubuta takardar ka bani zan kai mata. Zan sake ta, amma ba zan bata Fatima ba. Tsakanin kai da ‘yarka babu ruwana a ciki, amma tsakanin kai da ita, ni na haɗa, yanzu kuma zan raba. Ya haɗe rai sosai, ya tashi ya haura sama gurin da ‘yarsa take. Ami ta daɗe a zaune a gurin zuciyarta na mata tuƙuƙi, sannan ta tashi ta shiga ɗakin. A daren kwana ta da baƙin cikin tana baya da kuma baƙin cikin abubuwan da suke faruwa a yanzu. Turhan kuma ya kwana tare da ‘yarsa da tunanin abubuwan da yawa Emily. Motsi kaɗan idan Fatima ta yi sai ya farka, don a ƙirjinsa ya kwantar da ita har safe. Washe gari suka haɗu gurin karyawa. Ammi ta juya harshe gudun kada Fatima ta fahimci me suke magana a kai. Da yaren Larabcin Sudan ta ce, idan ka rubuta takardar ka bani, da kaina zan tafi in kai mata. Ya tsaye da cin abincin da yake ya kalli Ammi. Babu fuskar wasa a maganarta, ya ce da gaske kike yi ne Ammi? Wai da gaske kike in saki Aisha? Na taɓa maka wasa a irin wannan gaɓar? Alƙawari na ɗauka mata kuma zan cika. Ya kasa haɗa abincin da ke bakinsa, sai dawowa ya da shi ya zuba a plate ɗin. So nasty! Fatima ta faɗa tana ɗaukar plate ɗinta ta bar dining ɗin. Sai ya matsa fuska take saboda ta yi arba da ƙazanta. Bai kula ta ba sai kallon Ammi yake. Idan har zan sake ta, to me amfanin neman ta da aka yi ta yi? Kin ce na gyara abin da na ɓata. Idan na rabu da ita, ta Ta ina zan gyara abin da na ɓata? Sannan Fatima za a raba mata hankali. Ba na son ta irin wannan rayuwar da na yi. Dama ai ba son ta kake ba, ka faɗa min. Neman ta kuma ya maka rana, tunda ka samu Fatima. Dama ni buri na a nemi yafiyarta, kuma a san halin da take ciki. Ita ma kuma ba son ka take ba. Na ji ita tana da hujjar da za ta ƙi ni. Ban damu ba idan tana so na ko aka san haka. Amma ni na ce ba na son ta. Wannan a baya ne. Kuma na faɗa ne kawai saboda ta ji haushi, ke ma kuma ki ƙyale ni. Amma yanzu ne lokacin da zan gyara komai. Ta ya kuma za ki ce in sake ta? A yanzu babu wanda nake son faranta rai kamar ita, Fatima da kuma ke. Idan kana son faranta mata to ka sake ta. Ba ta buƙatar ka a rayuwarta. Ni ina buƙatar ta. Idan na sake ta ai ban gyara laifina ba. Na ƙara ɓata kenan. Kawai ranki ne a ɓaci Ammi, amma ni ba zan saki Aisha ba. No. Ka sake ta idan har kana son ta. Kuma idan ka yi nufin gyara laifinka, za ka gyara ko baka tare da ita. Ka sake ta sai ka sake bibiyarta. Idan zuciyarta ta nutsu ta yafe maka, za ta iya amincewa ta sake aurenka. La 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 la. Idan na saki Aisha ba za ta zaɓe ni ba. Ba za ta sake aure na ba ko da kuma maza sun ƙare a duniyar nan. A yanzu ni nake buƙata ta ba ita take buƙata ta ba. La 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 la. Da can kin bani umarni na bi, amma ban da wannan. La, Ammi la. Ya miƙe tsaye. Kina cikin fushi ne. Zan tafi sai kin huce. Ya nufi yarsa da ke zaune a ƙasa tana cin abinci. Ya game goshinsa ya sumbace ta. Yana limshe ido yana jin wani irin sanyi da bai taɓa ji a duniya ba. Sanyin rahama na arzikin samun haihuwa da yake nema ido rufe. Sai da ya sake sumbatar ta, sannan ya miƙe tsaye juya ya kalli Ammi. Zan yi magana da Aisha. Zan dawo da ita kusa da ni. A masarautar mu za mu yi rayuwa mai kyau. Idan na sake ta ai wani banza ne zai aure ta. Idan mahaifina ya jure, ni ba zan jure kallonta a gidan wani ba. Zamanta da Aliyu ne suka kitsa mata komai. Ni ko sai na nuna masa ni namiji ne. Babu wani hucewa da zan yi. Wajibi ne ka sake ta, wannan dole ne. Ami ta faɗa tana dukan dining ɗin da ƙarfi. Duran bai sake cewa komai ba, ya haura sama. Ya ɗauki makullinsa ya sako ya fice daga gidan gaba ɗaya. Nafisa ta shiga ta sanar da Ummi hukuncin da Aliyu ya yanke akan Khalifa. Ummi ta ɗan yi jim, sannan ta ce shikenan zan yi magana da shi. Ummi ta tashi da kanta ta ɗauko kuɗi mai kauri, ta sako ƙasa, sai ƙyalli take tana zuba ƙamshi saboda kwalliya da ta yi wa mijinta. Kai ka ce ba ita ta haifi Aliyu da yayansa Yusuf ba, saboda yadda take kula da jikinta. Kuma bata taɓa yarda cewar ta tsufa da yi wa mijinta kwalliya ba. Kamun ta ƙarasa fita daga falon aka turo ƙofar falon aka shigo. Dama ta ji tsayawar mota. Yusuf ne tare da matarsa. Ummi ta saki baki. A'a, ikon Allah. Yanke tafiyar kuka yi kuka dawo? Ummi ta rungume surukarta tana murmushi. Khadija ta yi dariya. Shi ya ce wai kar a faɗa miki, wai za ki ce ba sai mun dawo ba. Ummi ta ɗago tana kallonsa da harara. Dama biki nufin hutun ba ko? Eh dariya. Ummi ke da kike mahaifiyarsa kika gagara juriya ki zauna Abuja sai da kika zo nan, balle ni da nake yayansa. Na san zafin sa fa. Ita kuma wannan kin santa da kulafuci, duk inda ta ji kina guri sai ta zo. Ya karasa yana nuna matarsa. Eh mana, ai ita ce ‘yata, kai me ya haɗi na da kai? Ya yi murmushi ya ɗaga kafaɗinsa ya nufi cikin falon. To ga ka ga wurina, barka da zuwa. Ummi ta faɗa tana murmushi, ta kalli Yusuf kaɗan ta ɗauke ido, domin ba ta wasa da shi sosai. Ba kamar Aliyu ba da ta ɗauka kamar ƙaninta. Yusuf ta aje shi ne a mahallin ɗan fari. Shi ma kuma ya ɗauke ta a uwa, ya ɗauki mahaifinsa aboki, shi kansa ya fi sakewa da mahaifinsa. Kusan duk wani abu da ya shafi kasuwancin mahaifinsa shi yake tafiyar da shi. Sukan tattauna abubuwa da dama ba tare da Aliyu ko ita kanta Ummin ta sani ba. Zauna Khadija, bari in sallami wani in dawo. Ummi ta nufi ƙofa ta fita. Sai da ta fita harabar gidan, ɗaya daga cikin yaran gidan ya zo da sauri yana tambayar ta wani abin za a yi mata. A'a, Khalifa nake nema, direban da muka zo da shi ina yake? Oh, Khalifa! Yaron ya kwala masa kira, sai ga Khalifa ya fito daga biki da saurinsa. Ya ƙaraso gurin Ummi ya gaida ta. Ta amsa, sannan ta ce, ka ce ƙauyenku a Kaduna nan ne ko? Eh Hajiya. Ta miƙa masa kuɗin hannunta. Ga wannan, ka yi kuɗin mota ka tafi gida, ka duba su, kuma ka tsaya a can kai kwana 2, har sai ka ji daga gare ni. Gabansa ya faɗi, ya kalli kuɗin jiki a sanye. Hajiya wani laifin nai? A'a, ba laifi kai ba, ba korarka aka yi ba. Za a ci gaba da biyan ka albashi, idan an kwana 2 kuma za ka dawo aiki. Hajiya saboda na yi magana da Emily ne?
Wallahi biki san abin da yake tsakanina da ita ba. Wataƙila da biki fusata har haka ba. Ba saboda kayi magana da ita ba ne. To, ku kuke da komai naku, duk hukuncin da kuka yanke daidai ne. Amma ni ina roƙon alfarma ɗaya. Don Allah a bani damar magana da Emily. Akwai abubuwan da nake son na tambaye ta da yawa, kuma akwai wanda nake son na faɗa mata. Ita ce ba ta buƙatar ganinka, shi yasa aka baka hutu. Khalifa ya zube a ƙasa ya haɗa hannu biyu. Hajiya, ki dubi girman Allah ki taimaka ki roƙi Emily ta saurare ni. Kusan rabin rayuwata na ƙara da ita ne gurin neman Emily. Dan Allah Hajiya ki taimaka mana magana da ita. Akwai zuri'a a tsakaninmu, ina son na tambaye ta. Kuma wallahi a musulma na santa. Ya aka yi ta zama haka? Dan Allah Hajiya ki bani dama. Damar ba daga gare ni ba ne, daga ita ne. Ba ta buƙatar magana da kai a yanzu. Ka tafi gida, idan ta buƙaci hakan zan maka waya. Yanzu dai ka tafi dan Allah, kan na fito na same ka a nan. Ummi ta duka ta aje masa kuɗin ta juya, yana ta mata magiya kamar zai zauce, har da ƙwalla a ido. Allah sarki, aka ce wa ɗan hakin da ka raina shi ke tsone ma ido. Yau dai ga Emilin da kuka raina kuka yi ta mola da ita kuka wulaƙanta ta, kuna neman ta ruwa a jallo. Ga ta ita take ba da umarnin yadda destiny ɗinku zai kasance. Shi yasa kai mutum ka bi rayuwa a sannu, don baka san ina za ta ɓulle ma ba. To, kowa dai ya ɗau caji, ko ya za a ƙarke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.